Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magumi a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne a cikin makarantar har ma da waje a bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, ya yi bayani a addinance da ma abin da yake da alaƙa da rayuwarmu baki ɗaya. A yau kamar yadda muke iya gani muna tare da malaminmu ne mai suna Sheikh Talib Aliyu. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, yana daga cikin al'adan shirin a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan, ana bujiro da maudu'in da ake ɗauke da shi.
Na'am. Na'am.
A yau muna ɗauke da wani muhimmin maudu'i ne wanda yake da alaƙa da zamantakewa na mutane.
Na'am.
Al'amarin da ya shafi aure. Galibi za ka ga matasa a yau suna yin aure a ɓangaren samari da 'yan mata ko kuma masu ma ƙarawa.
Na'am, na'am.
To amma akwai cases ko a ce al'amura da kan taso bayan an yi auren ko kuma kafin a yi auren na matsaloli.
Na'am.
To hakan yana da nasaba da waɗanda suka yi auren ne. To a dalilin haka ne muka ga ya dace a bayyana ma mutane in ka tashi yin aure wai wa ya kamata ka aura.
Na'am.
Wannan shi ne maudu'in insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu je da nisa ya Sheikh, a ɓangaren ma'ana idan aka ce aure me ake nufi da aure?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Alhamdulillah, wannan maudu'i ne mai girman daraja ƙwarai, musamman a irin wannan lokaci kamar yadda ka faɗa ana samun mace-macen aure da matsalolin aure da damuwa irin ta aure. A taƙaice abin da ake nufi da aure a ma'ana ta Larabci, idan muka dawo da ita Hausa, abin da ake nufi shine shigar wani abu cikin wani abu, shine annikah. To amma idan muka dawo a ma'anarta na abin da muke yi na zamantakewar yau da gobe, ita ce ake nufi da zama da ake yi a bisa addini da al'ada tsakanin mace da namiji bisa kyautatawa don samar da zuri'a da kare kai daga zina. Wannan shi ake cewa aure.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
A ɓangaren shari'a ta musulunci, mene ta faɗi dangane da al'amarin da ya shafi aure a ɗaukaci?
Na'am. To shari'ar musulunci ta yi magana ba iyaka game da sha'anin aure. Me yasa? Saboda ai tushe ne na ɗan adam baki ɗaya. Kuma a bisa irin wannan ƙa'idar addinin Allah yake son a samar da mutane. Wannan yasa dole ya zama akwai maganganu masu ɗimbin yawa game da shi aure ɗin a cikin shari'ar musulunci. Idan muka koma cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ku aurar da dukkanin waɗanda suka isa aure daga cikin ku. Al'ayama da kuma al'ibadu, wato waɗanda suke ayama ne, kamar ka ce zawarawa, ka ce budurwaye, ka ce samari, ka ce gwagware, ka ce bazawari, a aurar da shi, dukkanin waɗannan da ya aurar da su. Haka nan bayi ma a aurar da su. So kaga musulunci ya magana dangane da wannan. Sannan kuma Allah ta'ala ke cewa su waɗannan da za a aura, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sutura ne ku gare su, su ma sutura ne gare ku. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku gode wa Allah don yana daga cikin ayoyinsa, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Daga cikin ku ɗin ne, daga cikin yanayinku Allah ya fitar muku da mata yanda za ku aura domin ku samu natsuwa zuwa gare su. Sai kuma Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. So idan ka kalli wannan ababi kenan na ainihin Alƙur'ani. In ka koma cikin hadisi, wurare da daman gaske manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu game da aure, wanda shi hadisin kaga yana ma fassara Alƙur'ani ne. To in ba din da lokaci bai da tsawo ba, da sai mu kalli wasu hadisan, amma dai lokaci zai ja insha
Za a ɗan iya buga misalai ko ɗaya biyu haka.
To masha Allah. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a karan kansa ya aure idan ka koma tarihi. Dan haka ya auri Nana Khadija, ya dawo ya auri Sauda, Ya dawo ya auri Aisha, ya kuma auri wasu matan waɗanda ba su ba. Kaga wannan kawai ya ishe ka ka gane kai ashe lallai aure turba ce ta shari'a. Shari'a tana so a yi aure. Sannan ka kalli sahabban manzon Allah gaba ɗayansu sun yi aure. Da ƙarshe ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la ruhbaniyata fil islam. Babu zama babu aure a musulunci. Babu shi. A'a, sai an yi aure.
Laifi ne mutum ya zauna?
A'a, ba daidai ba ne. Ai in har ka cika sharuɗan da ya kamata ka yi aure, to ka yi aure. In kuma ka zauna ba auren, to baka bi tsarin shari'a ba, da haka baka bi maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwajul waluda alwaduda fa inni bi mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Tazawwaju, ku je ku yi aure. Kaga wannan umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya kangare wannan, kuma yana kangarewa tsarin rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida, sai ya ji wasu daga cikin mutane suna tattaunawa game da sha'anin addini. Wannan ya ce ni ba zan yi kaza ba, wannan ya ce ni ba zan yi kaza ba. Daga cikinsu wani sai ya ce ni aure ne ma ba zan yi ba saboda tsabar kula da addini. Saboda yana so ya cimma ƙimma matsayin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin cewa to shi ta ina zai iya cimma wannan darajar. To bari ya kalli wani abin da annabi yake shi na jin daɗi, shi ce ba zai yi ba. In ya ce ba zai yi ba, to kaga zai iya kai wani matsayi kenan irin na annabawa. Sai annabi ya ce a'a, wane ne yake faɗa wannan? Aka ce to ku yi haƙuri. Ni ina yin duk waɗannan ibadu kuma a tazawwajin nisa, ina auren mata. Sannan sai annabi ya ce famar raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci wannan tafarki nawa, gudanarwa tawa, to ba da ni ke koyi. To kaga idan ka kalli waɗannan hadisai da waɗannan ayoyi, sai ka kalli girma da daraja irin ta aure. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A ɓangaren ƙin yin aure ɗin da ka ambata cewa laifi ne.
Na'am.
To ya batun su kuma mata da su ne ake aure. Wata za ka ga ana ta tsangwamanta a gida. Kin ƙi aure, kin ƙi aure. To me za ka ce dangane da irin waɗannan?
Ah, tsangwama ya kyautu mana. A tsangwame ka ba ma mace ba, har namijin a tsangwame shi, kai aure, kai aure, ka ƙi aure, ka ƙi aure.
Su da yake su zuwa ake a aure su.
A wa ya faɗi cewa zuwa ake aure su? A ba wanda ya faɗa. A ai ba haka. A ai in ba ka manta ba ne, wata rana annabi yana zaune a majalisinsa, sai ga wata mata ta zo neman aure.
A wannan.
Eh, ƙwarai kuwa. Ta zo ta ce inni wahabtu nafsi lak ya rasulullah. Kaina ma na ba da shi zuwa gare ka ya manzon Allah. Da annabi da yayi abin bai masa ba ne sai ya haƙura. To kuma ai in ka lura, annabi bai ce mata ke mace ba ta zuwa neman aure ba.
Na'am.
Sai kuma Allah ya kaddara a take auren, Allah ya bata miji.
Na'am.
Sai dai bata samu wanda take so a karan farko ba, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. So a ce mace za ta zauna ne yadda ka san wata kaya na siyarwa, dole kawai sai mai saye ya zo saye, a'a, ba haka abin yake ba. Ai ita ma tana da wannan nafsiya, sannan tana da hurriya, sannan tana da huwiya, wato tana da so, sannan ita ma tana da yanci, sannan ita ma mutum ce. Na'am, so a bata dama ta nema ba laifi ba ne. Sai dai da ka ce ne waɗanda suka fi zuwa nema su ne wa za ta na yarda.
To alhamdulillah, yanzu mace za ta iya ganin namiji.
Eh, ta ce tana son shi. Yo aka yi a gaban ma'aikin Allah fiyayyen halitta kuma bai ce a'a ba. Da haka mace tana da dama a musulunci ta ce ina son wani, kuma aure ya faɗa tsakaninta da shi. Wannan ya faru tun a farkon musulunci, kai tun kafin zuwan musulunci. Nana Khadija ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta fara nuna muradinta zuwa gare shi, kamar yadda tarihi ya nuna, ta aiko ƙawarta, kuma daga ƙarshe al'amarin ya faɗa yadda ya kamata. Gashi mu dukkaninmu muna son mu yi koyi da duk abin da masu kuma Nana Khadija mace ce mai girman daraja, wanda ya aure ta annabi ne mai girman daraja. So kaga ashe wani abu ne na abin ai koyi. So haka wannan al'amari ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Abinda ba a so zubar da mutunci, abinda ba a so kwaɗayi, ya zama kwaɗayi ne ya kai ta. Amma in ya zama ta je ne dan ta ga addini, ta je ne dan ta ga kyawawan ɗabi'u ga wurin wanda take so ɗin, masha Allah, abu yayi daɗi kenan. Abinda ma ake so kenan. Wannan shine dan annabi umarni yayi, Ko kuma bayani ya ce ku koma zuwa ga waɗanda suke da addini.
Na'am. A ɗazu ya Sheikh ka fara bayani dangane da al'amarin da ya shafi sharaɗi na aure in mutum ya cika.
A ɓangaren wannan. Na'am. Na'am.
To, tambaya ta a nan shine wasu sharuɗa ne shari'ar musulunci ta tsara sai mutum ya cika matsayin namiji ko mace kafin aure?
Na'am, abin mai sauƙi ne. Abu na farko shine ya zama lafiyayye, yana da lafiyar da zai iya yin aure. Ma'anar lafiya, ya zama yana da lafiya a jikinsa ƙarara, ya zama kuma yana da lafiya a ɓoyen jikinsa. Ma'anar wannan shine ya zama yana da hankali na ɓoye kenan, kar ya zama mahaukaci ne.
Na'am.
Na biyu, ya tabbata cewa yana da lafiya na gabbai da zai iya tarawa da wannan matar. Domin in ya aure ta ba zai iya tarawa da ita ba, akwai nau'i na cutarwa a ciki. Sannan lallai ne ya zamo ya ɗauru akan wata turba da zai iya kula da iyalin.
Na'am.
Ɓangaren da ya shafi abin da za a kai baki, ɓangaren da ya shafi inda za a zauna da abin da za a sanya a matsayin sutura, da dai abubuwa makamantan irin waɗannan. To idan mutum ya hau kan wannan turbar, masha Allah, babu laifi, balma lallai ne gare shi je ya aure.
A ɓangaren
Idan kuma a ɓangaren mata ne, na'am, ya zama lafiyayya ce ta ɓoye da ta bayyane. Jikinta lafiya lau, sannan kwanyarta yana aiki sarai, sannan kuma an samu wanda za ta aura. Shikenan magana ya ƙare, sai aure.
Ya Sheikh, idan muka koma ɓangaren al'amarin da ya shafi mu'amala ta yau da gobe.
Na'am.
Wa ya kamata a aura?
Na'am. To wa ya kamata a aura? Manzon Allah bai bar mu ya ce mu je mu ga wanda ya kamata mu aura ba.
Na'am.
Sai ya faɗa mana wanda ya kamata a aura. Annabi ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu.
Na'am.
Wanda duk ya zo neman aure wurinku, kun yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku ba shi aure. To sai mu koma menene ake nufi da an yadda da addininsa? Yana da kula da ibada, musamman sallah, yana da kula da ita.
Na'am.
Yana da kula da ibada irin ta azumi. In mawadaci ne, yana da kula da ibada ta ba da zakka. Sannan da sauran ibadu na yau da gobe, ya zama yana da kula da waɗannan. Ɓangaren da ya shafi ɗabi'a, ya zama ba macuci ba ne, ba maha'inci ba ne, ba ɓarawo ba ne, ba mai yawan la'ana da zagi ba ne. Mutum ne wanda yake sada zumuntarsa, yana zama da mutane lafiya. Na'am, wannan ya cika zama mai ɗabi'a. Don haka wannan aka aure shi babu nadama.
A ɓangaren mata.
A ɓangaren mata iri ɗaya ne.
Na'am. To ya Sheikh, matsalolin da ke faruwa a zamantakewan aure, kamar an saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya sa hakan take faruwa?
Ai ba kama ba ne. A ce kamar an saɓa wa manzon Allah, wannan koma baya ne na magana.
Na'am.
Ai tsari mai kyau wanda yake kai gaci shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka bi manzon Allah an shirya, kuma an hau kan turba, kuma za a ga riba da nasara. In aka sauka, to za a yi ta ganin sauka ɗin da faɗi, kuma babu ranar da za a kai labari.
Na'am.
Don haka in aka kalli abin da ke faruwa a cikin al'umma a yau, wannan lalacewa na zamantakewa aure da kuma rashin wato jimiri na auren har ya kai labari, sauka ne kai tsaye daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta.
Na'am.
Domin annabi ya karantar da abubuwa da yawan gaske game da aure, a kafin nemansa da bayan an yi shi. Kafin nemansa kaji mai addini da ɗabi'a, macen da namijin.
Na'am.
Bayan an yi aure kuma ita mace ta gane matsayinta, ta gane kuma abin da ya kamata ta yi a matsayinta ta mace. Kalli ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya magana dangane da aure, sai ya ce litaskunu ilaiha, ku maza don ku samu natsuwa zuwa gare su. Sai Allah bai ce litaskuni ilaika ba.
Na'am.
To kaga sai ta fahimci cewa ashe daɗin zaman mafi rinjayensa yana hannunta. Don haka haƙoƙin da yake kanta na mijinta su suka fi yawa fiye da nata da ke wurin mijinta.
Na'am.
Domin ita ɗin ai jin daɗi ce. Annabi ya ce ad-duniya mata'un, rayuwar nan jin daɗi ne.
Amma mafi alherin jin daɗin almar'atu saliha, sai ba a ce ar-rajulu salih ba. Mar'atu saliha, mace ta ƙwarai. Annabi ce wadda in ka kalle ta za ka yi farin ciki. To lallai mace sai ta ɗauki turba na duk abin da za ta yi ta tabbatar zai faranta zuciyar mijinta. Kaga abu na farko kenan da za a gyara aure. Abu na biyu, kai kuma in an maka, annabi ya ce duk wanda ya muku abu mai kyau kurama masa. To ta kyautata, ta faranta maka, yi ƙoƙari ka kyautata ka faranta mata. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya bayyana in dai aure ne da ake so a ci gaba da zama a cikinsa, to sai akwai kyautatawa. In ko ba haka ba to a rabu da kyautatawa. Saboda ta yi nata a ɓangarenta, to kai ma sai ka yi naka a ɓangaren. Hatta tufafi wannan in tana iya te kwalliya, ta fito te ado, te ƙawa, ta burge mijinta, to kamata shi ma ya rinƙa ƙoƙarin yin haka, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Ya ce matanmu na son mu burge su kamar yadda muke so su burge mu ta kowane irin ɓangare. So kaga ashe kenan da za abin da ake ce ma tabadulul hub, ba na in baka na ƙauna, to masha Allah za ga aure ya zauna lafiya lau, ba wata matsala a cikinsa insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe, wato al'ummar musulmi nake so a yi wa nasiha dangane da al'amarin da ya shafi aure tun daga wato fara neman da wanda ya kamata a aura, da kuma in an fara zamantakewan auren insha Allah.
Na'am. To masha Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara yadda al'amuran suke daga farkon su zuwa ƙarshe.
Na'am.
Na farko manzon Allah ya ce duk abin da ka tashi za ka yi in ka yunƙura yin sa, ya ce ka nemi zaɓin Allah akan wannan abu.
Na'am.
Wannan ita ce aba ta farko, shine ka istikhara, wato ka nemi zaɓin Allah. Ya Allah, idan wannan abun mai alkhairi ne ka tabbatar, in na sharri ne ka kawar, zo mana da mafi alkhairi. Yanda ake wannan kuma raka'a biyu mutum zai sai karanta addu'ar da manzon Allah ya karanta. Abu na biyu sai almashura, shawara. Shi sa Allah ta'ala ya girmama shawara har ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani, kuma ya jingina ta zuwa ga manzon Allah cewa ya rinƙa neman ta a wurin sahabbansa. Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Sura ce sukutum ta sako, sunanta suratu shura. Na shawara ne ma gaba ɗaya a tattauna. To ka je ka samu wanda ya san wannan yarinyar sai ku tattauna. Ita ma ta samu wanda ya san wannan da yake neman aurenta, su tattauna, ta nemi shawara, ya nemi shawara, ya ake gani, shin wannan ba yi da matsala? In ba su da matsala, masha Allah, sai ya yi aure. Abu na gaba shine addu'a. Kai ka ware kanka kana yi wa kanka addu'a, kana yi wacce za ka aura addu'a, da kuma neman a samu zuri'a tayyiba. Annabawan Allah suna haka. Zaka ji suna cewa ya Allah, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. A wani wuri, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. To idan kai wannan sai kaga ka samu tsaro da kariya ta Allah dangane da duk bala'in da zai same ka na kafin kai aure. Bayan an faɗa cikin auren kai tsaye, to nan kuma akwai irin rayuwar da aka ga manzon Allah na yi. Na farko ar-rifq, bin abubuwa sannu da bin abubuwa cikin kwanciyar hankali. Na biyu, kar ka kuskura ka sa cutarwa. Ka auro ta kuma da tunanin ka cutar da ita, kuma ka rinka cutarwa a aikace. Wannan dukkanin shi yana kawo matsaloli na tarayyar aure. Sannan kuma yi ƙoƙari in ka auro ta ba kai kaɗai kake wa auren ba, ya zamo duk waɗanda kake tare da su ka koyar da ita mutunta su, ita ma ta ɗauki hannu na mutunta su. Ɓangaren iyaye, ɓangaren yayye, ɓangaren ƙanne, maƙota, abokan arziki, duk waɗannan ana so a mutunta su. In an mutunta su, aure zai danƙo insha Allah. Sannan akwai abubuwan da suka hau kanka, ka san su. Ta san wanda ya hau kanta, ta san su. Kai a matsayinka na farko akwai buƙata na ka rinƙa ciyar da ita, ka rinƙa tufatar da ita.
Ka rinƙa kwanciyar aure da ita, sannan kuma ka ba ta idda za ta zauna. To in an samu waɗannan manya-manyan abubuwa, to aure ya kama kan gada mai ƙarfi wanda da wuyan gaske su wuce.
Na'am.
Ita kuma duk abin da ake mata irin waɗannan, ta iyakar ƙoƙarinta ganin cewa tana da alkinta duk abin da aka bata, banda almubazzaranci, dan mai almubazzaranci babu shakka abokin shaiɗan ne.
Na'am.
Sannan a lokaci guda ta yi duk abin da za ta yi ganin cewa tana maka wasu ɗawainiya wanda zai rinƙa bayuwa ga kamar tana rama maka wancan abin ne da kake mata.
Na'am.
To idan an samu wannan, aure ya zauna daram, babu matsala insha Allah.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To amin ya
Kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin, da fatan in mun ƙara zuwa da wani maudu'in da ba wannan ba, za mu samu lokaci irin wannan insha Allah.
Insha Allah babu damuwa, Allah ya samu dace.
To al'ummar musulmi, kamar yadda muka ji bayanai daga bakin Sheikh, da fatan za mu yi amfani da abin da muka saurara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan muke cewa sai in mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba. Wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.